Za a yi ba tauhidi a cikinsa. Kamar yadda ilimin nahawu ne ya zama imamul ulumi. Al-ilmu nahu imamul ulumi, shi ilimin nahu kamar yadda zama imami, ma'ana jagora ne a cikin ilmuma, saboda da shi ake hukunce hukunce. Za ka gane fa'ili, ka gane maf'uli, ka gane na'ati, ka gane man'uti, ka gane mudafu, ka gane mudafu, ka gane mubtada, ka gane bari komai da shi. Saboda gane wa'innan abun shi zai sa ka san fassara me kake yi. In baka san wa'innan ba, za ka gane fassara me kake yi ba. To haka nan ilimin tauhidi yana shiga ko ina in dai mutum musulmi ne. To kuma gishirin tauhidin mutum shine manzan Allah. To kuma fahimtar annabin, yadda ba za a je wurin Allah ba manzan Allah ba, to haka ba za ka samu sirrin manzan Allah kuma ba yawan zikiri ba. Kaga nan wurin an yi ɓangaren Islam kenan, shine primary. Nan wurin ɓangaren iman shine secondary. To in ka diba za ka ganta fasali fasali ne. To wani tauhidin shi a Allah ne, da shi dai aita la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, da an zo Muhammadu Rasulullah a jaza ya gajiya. Shi kuma wani idan an ce la ilaha illallah, yana muradin a ce mene? Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan Rasulullah. To shi yanzu ne zai samu, saboda wancan la ilaha illallah kamar ranar nan ne da muka misali, kallon sa babu wannan zai samu da damuwa, zai tauye ka ne ya ƙone ka tafi kawai. To ka gani, shi yasa Allah da yayi samar da la ilaha illallah, idan baka gane Muhammadu Rasulullah ba, sai ya samar da salati. Can la ilaha illallah zallagadan jalala ce, ta babbake kowa, ta babbake komai, sai zatin Allah zai tabbata. To shi kuma Allah da ya tabbata sai ce to biyo mu je, ni ma akwai da nake tabbatuwa. Sai ce maka inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Ba alal anbiya'i ba, alan nabi. Mu ji makaratun yana salati akan manzan Allah. Wani annabin? Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan muka diba nan wurin, Allah yana nuna mana kai dan ka bi annabi. Malam, ku ci shimfiɗa fa ƙarra. Kai ka ce ka narke, baka san kowa ba shi Allah sai Allah. Shi kuma Allah ka yana ɗebo ka, kana ɗebo ka, kana zuwa ce to ni ko ban san kowa ba sai manzan Allah, ni ma aiki zan yi a gare shi. Kaga me Allah yake nufi? Ya koma da kai ka kamo annabin ka to da shi. Idan kana sai saurare ka, kaga idan baka sai saurare ka, to ka ci Allah, Allah, Allah. Idan maganar Allah ne, ko arna sun yarda da Allah, kuma Allah bai yarda da imaninsu ba. Ba Allah nake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi wa sakara ash-shamsa wal qamara la yaqulanna Allah. Kaji ma sai sun kawo lamul kasmi sun sa a ciki, la yaqulanna, sun kuma kawo nunin tawkidi, sun tabbatar da kalmar, su ce la yaqulanna Allah, lalle wallahi Allah ne. Amma Allah bai da imanin su saboda menene? Babu manzan Allah a ciki. To kaga menene? Wani zikirin nashi kaɗan ne, wani na yin kasiran ne. Kuma zikiri ya fi wanda ke yin zikiri kaɗan fa. Mu fahimta, kamar yadda salatin mai yawa mataki mataki ne, ya fi wanda ke yi kaɗan. To idan muka diba secondary, kaga can primary 3 tana da jaraba irin kamar jaraba tana da ƙarfi irin yadda na secondary ke da jiniya. Kaga ba ta shi mukamin Islam ne na iman ne take da shi. Da an zo gaba aji uku sai a ce to ma waya nan an zo gaba fa, sai an tsallaka da kai. To ya za a tsallaka da shi? A baka takarda ka rubuta jaraba. Idan ka zo da abin da aka zo maka da shi, ka haye. Idan baka zo da abin da aka zo maka shi ba, ka haye. Idan ka zo da manzan Allah a imani, ka haye. In baka zo da manzan Allah ba, ba za ka haye ba. To sai ne sai a fara da karke sai ya zo farko, farko sai ya je karke. Kamar yadda manzan Allah ya zo farko a wani, amma ya ko zo a karke a zahiri. To shine sai a fara da Allah a farko, shine farko a nan, sai a manzan Allah sai ya koma a karke. To sai ce a kai zikiri, akwai masu zikiri kalilan, akwai masu zikiri kasira. To masu zikirin hawa hawa ne. Wasu za su ta subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ga yi nan dai zaka ji subhana rabbil ala bi subhana rabbil azim wa bihamdi, ga yi nan subhana rabbil qudus salam, ga yi nan zaka ji tasbihai kala kala, halittu suna yi. To shine sai aka ce amma afdalu zikri la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kaga an gama maka zance. Wala qad yassarna alquran lizikr, ita ma Qur'ani ta shiga cikin zikiri. To kaga nan wurin, kaga duk wannan karatun Qur'ani zikiri ne, wai na tasbihan zikiri ne, amma afdalu zikri la ilaha illallah. To kaga an zo maka nan gaba ne, nan gaba ne.
To ana son a haure da kai. To shine za a shiga da kai gonar manzan Allah. To kaga nan wurin zalla.